Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya wanda Mimi B ta rubuta. A madadin iyalin Umma Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai da ya ɗauki tsawon lokacin da ya wuce tsammanin mutum sannan ya ce, "Ga magungunan ki nan, ina kyauta zaton kin iya karatu kuma za ki iya gane yadda ake amfani da shi." Bata ba shi amsa ba ya ƙarasa faɗin abin da yake da niyya ta katse shi. "Malam, ba sai ka zage ni ba, ni ba jahila ba ce. Na ji ki a ina kuma ga alama," ya faɗa tare da nuna damuwa ba tare da nuna damuwa ba. Ya ce, "Kina iya tashi na kai ki gida." Ta ce, "Na gode, kar ka damu, zan iya kai kaina gida." Ta ga alamar ɗan rainin wayo ne shi, to ya kwantar da bokatin hankalin shi. Kar ya ganta haka ya ce zai raina ta, don kuwa ita ba jahila ba ce saboda ta yi karatunta na secondary school, ba kuma a kowane irin secondary ba, private school ne ta yi mai kyau wanda ake kira da Ruby Springfield College, wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin manyan makarantu a Maiduguri. Amma zai zo yana gaya mata waɗannan shashashan maganganu. Ya tambaye ta a taƙaice, "Kar ki ɓata min lokaci, kar ki ga don tun ɗazu ina danna zuciya ina bin ki a hankali ki ɗau hakan a bakin komi ba. Ina da muhimman abubuwa a gabana wanda suka fi tsayuwa a nan. Ina roƙon ki da ki tashi na kai ki gida." Ya buƙace ta cike da tsiwa sai dai ko motsawa Amal ba ta yi ba. Ya ce, "Ko ke kurma ce? Na ce ki tashi ki tafi." Ta buga mai tsawa ta ce, "Ni malam ka rabu da ni, ka kama ka jawo min asara ina zaman zamana. Za ka wani ce min na tashi ka kai ni gida. Me kake so in ce wa mami bayan duk cefanen da na yi mata ka taɓarɓarar min da shi, ka bar ni da babu. Don Allah ka bar ni ka yi tafiyanka." "In ke baki san abin da ya kamata ba to ni na sani, a cewar ki ba zan biya ki asarar da na janyo miki ba ne? Ai ina sane da abin da ne kuma zan mayar miki. Ni ki tashi in kai ki gida kawai, na ba wa iyayenki haƙuri na fita haƙƙinki. Ina da abubuwa masu muhimmanci da zan yi," ya sanar da ita. Kamar wacce ba za ta motsa ba sai kuma ta shiga miƙewa a hankali, wanda a garin hakan ta kusa faɗuwa kasancewar ƙafar nata ta kasa taka shi. Da sauri Afzal ya taro ta, ganin bai sake ta ba har yanzu kuma bai da niyyar yin hakan, ta shiga jan hannunta sai ta kai ƙasa. Ya ce da ita, ya yi mata tsawa ya ce, "Mu tafi kawai." Ba ta sake yunƙurin ƙwatan kanta ba har suka kai harabar asibitin inda ya fakin motar shi. Sanya ta yi a kujerar gaba sannan ya zagaya ya shiga shi ma tare ta tada motar. A Circular Road inda ya kaɗe tan suka koma, inda ya buƙace ta ta rubuta masa list ɗin abubuwan da ta yi rashin nasu. Ba gardama ta amshi fefa da biro ta shiga lissafo mai komai har da kuɗaɗensu. Abu ɗaiɗaiku ne bai samu ba, wanda ya mata alƙawarin ba ta kuɗin idan ya kai ta gida. A farko ya so su je kasuwan domin ta siyo, amma tuna bai san kan kasuwa ba, sabida bai taɓa shiga ba bare ya iya siyowa. A karo na biyu kuwa ya yi tunanin ko za su shiga su biyu ne ta kai shi inda ta sai abubuwan, sai ya tuna kuma ai ƙafarta da ciwo, za ta sake wahalar da shi ne kawai ta ɓata mai lokaci. Kawai ya yi alƙawarin zai mayar mata da kuɗinta. Kwatancen gidansu ya buƙata da ta yi masa, wanda ta yi mai ba tare da gardama ba. Can cikin Jiddari ne suka shige. Tunda Afzal yake bai taɓa shiga kwamacalar unguwa ba kamar wannan sai yau. Ya san war haka motarsa ya fita daga kamanninsa, ya dawo wani abu na daban saboda irin kwatamin da ya rinƙa shiga. Sun kai wani junction ne ta buƙata da ya tsaya. "Ina ne gidan naku?" Abin da ya fara tambayar ta kenan. "Mota baya iya shiga layinmu, zan ƙarasa daga nan." "A cewar ki kawo ki kawai ne saboda ina ra'ayin hakan? Na zo ne na ba wa mahaifanki haƙuri, ba sai kin tsaya kin karya min handle ɗin mota na ba."
Ya buƙace ta ganin tun ɗazu take ƙoƙarin buɗewa amma ta kasa. Fitowa ya zagaya sannan ya buɗe mata ƙofar tare da miƙa mata hannunsa. A cewar ta gaba ɗaya nufi yake da ya sanya nata a ciki saboda ya taimaka mata ta fito da ita, ya fito da ita daga motar. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Tana gwada yunƙurin sakin hannun nashi kawai zai saka, don haka kuma sai ja ta faɗi ne. Da ya kula da hakan ne sai ya ce, "Ke, ni fa ba ɗauko ki zan yi ba, ledan magungunan kawai za ki miƙo min." Ya sanar da ita, wani irin kunya ne ta kama ta, ta sa kanta ta jiyo, ta rasa inda za ta sa kanta ma, amma wallahi sai ta rama ba shakka. Da gangan dama ya miƙo mata hannun don ya kunyatar da ita. "Kar ka damu, ina da hannu zan iya riƙewa." Ta ɓata ta faɗa ranta a murtuke tana tare da murguɗa baki. Murmusawa ya ja gefe tare da nannaɗe hannuwansa a ƙirjinsa yana mai kallonta. Ya sani sarai ba za ta iya fitowa ba har sai ya taimaka mata. To amma don haka kawai ya ja baya. Amal ta fi minti 2 tana ƙoƙarin fitowa amma ta gagara. Ko kaɗan ƙafar nata bai son nauyi, ai kawai ta rushe da kuka har a nan Afzal bai motsa ba. Sai da ya bari ta sha wahala ta shiga neman taimako da kanta. Ganin ba mahalicci sai Allah ta kewayo da kallonta a gare shi. Da gangan shi ko ya shiga duban lokacin agogon da ke ɗaure a hannun shi. Yana yi ma kamar bai san abin da take yi ba tun ɗazu. "Bawan Allah, don Allah ka taimaka min, ba zan iya fita ba." Dariya ne ya keto mai sosai amma ya dage ya danne tare da motsawa kusa da ita. "So kin iya magana dama da ladabi haka?" Ya tambaye ta yana mai ƙare mata kallo. "Ni ba abin da na buƙata ba kenan," ta amsa tana mai kawar da kanta. Haka kawai ba ta jin daɗin haɗa ido da shi. "Ni ka taimaka min kawai in samu in fita daga wannan motar naka." "Oh, rashin kunya ma za ki yi min ko? Kin san kaɗan ne daga cikin aikina in bar ki a nan sai kin yi tsami cikin motar nan ko? Don haka kar ki nemi ki raina ni." "A'a, ka yi haƙuri don Allah," cike da rashin mutunci ya taimaka mata. Ta samu ta fito daga motar suka shiga takawa zuwa gidan nasu wanda bai da nisa daga inda Afzal ya yi fakin ɗin motar shi. Sai dai duk wani angle ne da suka wuce sun zama abin kallo a wajen jama'a. Surutu babu wanda ba su ji ba, amma duk da haka suka manna musu ido har suka ƙarasa gidan su Amal ɗin. Gida ne daidai da ɗan talaka bawan Allah wanda za a iya cewa bai rasa ci da sha ba kuma da tufafi. Ɗakuna guda biyu ne gaba ɗaya a gidan a jere, sai dai toilet guda ɗaya ne daga ɗaya ɓangaren sai kuma kicin. Suna da famfo a tsakar gidan wanda ba sai an je ɗebo ruwa daga waje ba. Daidai mami ta fito daga kicin kenan su Amal suka ƙaraso tsakar gidan Afzal riƙe da ita. Ai ba shiri ta yi baya ta ɓoye kanta cikin kicin ɗin tana mai leƙen su ta windo. Salati kawai ta shiga yi ganin yadda mutumin da ke sanye da suit ya riƙo mata ‘ya. A cewar ta gaba ɗaya wani masifa Amal ta je ta kwaso musu sanin irin halinta. Kuma ta san bakin ‘yan nata kamar reza take wajen jawo magana. Tun farko dama bata goyi bayan zuwa aiken nan nata ba, don ba yadda ta iya ne Amal ta tafi. Amal ta fi ƙarfinta, ga shi Fafi wato kakan Amal da take jin maganarsa ma baya gidan balle ya yi mata. Yau ina za ta sa kanta Amal ta ɗebo musu abin da ya fi ƙarfinsu. Tunani kala-kala ba wanda ba ta yi ba. Tunda suka shigo Afzal ke bin gidan da kallo. Tabbas talakawa ne amma hakan bai maida su ƙazamai ba. Ko leda ɗaya ta ƙazanta bai gani ba, duk an share ko ina tsaf, kuma ƙanshin turaren wuta ne da ke tashi ma a gaba ɗaya gidan. Suna ƙarasowa daidai tsakar gidan ne suka tsaya. Sai a nan ya sake ta tare da jan baya kaɗan. Hakan ya ba wa Amal damar sauke nannauyar ajiyar zuciya. "Ina mamin naki?" ya tambaye ta. Ai take zuciyar mami ya wani harba, shi kenan nata ya ƙare. Yau gashi Fafi baya nan. Ya yi tafiya. "Da ke fa nake," Afzal ya kuma faɗi. Jin bata ba shi amsa ba sai da kewaye-kewayen da take yi don neman mami tana mai dawo da kallonta a gare shi.
Gani na tare muka shigo gidan kake tsammanin zan san inda take? Ta tambaye shi cike da rashin kunya. Cike da ɗimbin mamaki Afzal ya tsaya yana kallon ta. Shin wannan wace irin fitsararriyar yarinya ce? A ce ko kunyar idonsa ba ta yi ba ta rage wani abin. Sai da ya daina mamakin haka. Tuna ya da 'yan ƙauye da masifaffen rashin kunya. Ga shaidar da ya yi mata na 'yar gudun hijira ce, ta ma daina ba shi mamaki. Ta ɗaya ɓangaren kuwa cikin Mami ya gama ɗurar ruwa, ji take kamar ta cakko Amal ta naɗa mata na jaki. Bayan duk wannan matsalar da ta janyo musu, ga shi nan tana buɗe baki kuma tana yi wa wanda take kira a matsayin security, wato Afzal, shaida ganin sanye yake da suit. Rashin kunya, lallai kuwa ta yi haƙuri ta rufa musu asiri. Mami, Amal ta ƙwalla wa mahaifiyar nata kira da ƙarfi, shiru kuke ji ba amsa. Mami, don Allah ki fito daga ɓuyan nan, ni ban ce miki bala'i na kawo wannan mutumin gefen nan ba. Ya zo ne ya baki haƙuri, kaɗe miki iyaye, ta sanar a fili, sai a nan Mami ta ɗan ji sukuni, amma har yanzu ta kasa fitowa, gani take kamar ƙarya Amal ke yi saboda sau da yawa takan yi mata hakan ne idan ta ɗebo bala'i daga waje sannan ta fake ta zo ta ce alkhairi ta kawo. Mami, wallahi zan ƙara so in janyo ki daga kicin ɗin nan, ta faɗa tana kallon saitin wundon da mamin ke leƙe. Daga gun ai tuni ta mayar da fuskar ta ciki, ashe dai Amal ta ganta. Numfasawa ta yi sannan ta fito. A lokacin kuwa Afzal ji yake idan bai saki wannan dariyar da ya keto mai ba zai iya mutuwa. Wannan wace irin matsoraciyar uwa ce? Ai kam dole Amal ta yi rashin kunya haka yadda take so. Ganin mahaifiyar nan nata ba ta yi kalan mai tsiwa ba bare a ce za ta iya ladabtar da Amal. Da ƙyar da ƙyar ya samu ya maida dariya a ciki, haka ma sai da ya yi kaɗan a waje, wanda a sanadin hakan Amal ta juya ta galla mai harara, sai dai bai ganta ba. Hankalinsa gaba ɗaya ya duƙufa a kan Mami yana mai mamakin yadda aka yi ba su yi kama ba, sai ka ce ba mahaifiyarta ba. Ashe ba shi kaɗai ne bai yi kama da umminsa ba, wato mahaifiyar shi. Sannu da zuwa bawan Allah, Mami ta faɗa tana nufo su cike da tsoro da fargaba. Yauwa Mami, Afzal ya amsa, ina yini? Ya gaishe ta cike da ladabi haɗe da durƙusawa kaɗan. Ai gaisuwan da Mami bata amsa ba kenan ta shiga bashi haƙuri. Don Allah idan wani abun bebi ta yi maka ka yi haƙuri bawan Allah. Wallahi ba ni da abin da zan iya baka banda haƙuri. Ta ce ba ta faɗa ba alamar kwanciyar hankali a tattare da ita. Ido Amal ta juya cike da takaicin abin da Mami ke yi a gaban wannan mara mutuncin bawan Allah. Ta ya za ta tsaya tana ba shi haƙuri bayan ya karya mata ‘ya? Afzal ya buɗe baki zai yi magana kenan Amal ta riga shi. Wai ni Mami yaushe ne na ce miki na yi mai laifi? Dubi fa dubi ƙafata. Ta yi magana tana miƙa da ƙafar nata a hankula. Mami, kalli fa abin da ya yi min, karya min ƙafa fa ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baby, Mami ta faɗa. Tare da yin kan ‘yar tata tana mai zaunar da ita a hankali bisa bencin da ke kusa da su. Tana mata sannu. Ni fa Mami ban karya wa ‘yarki ƙafa ba. Kar ki saurare ta, cewar Afzal. Wallahi ya karya min, Amal ta yi sauri ta faɗi tana katse Mami. Idan ba karya min ƙafa ya yi ba, to sai ya faɗi dalilin da ya sa aka mayar min da ƙafa haka kuma ba na iya taka ta. Yi shiru baby na, sannu. Ai ko baki faɗa ba gashi kumburin ƙafarki na nuna min karyewa kika yi. Sai dai karaya nawa ne a ƙafar taki? Kamar biyu ne, in ji likita, ta faɗa bayan ta san sarai ƙarya take. Sai wani zumburo baki take cike da shagwaɓa a yayin da Mami ke mata sannu tana shafa ƙafa a hankali. Shi dai Afzal ya rasa yaya zai yi ma, ya rasa menene zai yi yau Allah ya haɗa shi da mutane 'yan dirama. A ce babu babba ba yaro duk hankali ya zama ɗaya, shi dai gado ai ba gwaninta ba. Da kalar ya ma aka yi aka sami uwa irin wannan da ‘yarta za ta zauna ta shirya ƙarya, ita kuma ba tunani kawai za ta hau ta zauna.
Ta haka ma shi baya tunanin ko da Amal mutum ta zaga a kan layi ba za a ga laifinta ba, tun da gashi ba tare da bincike ba mahaifiyarta ta hau ta zauna a kan ƙaryar da 'yar tata ta shirya mata na cewa an karya mata ƙafa. Sannu ko baby, bari fafinki ya dawo, a yanka miki ɗaya daga cikin kajin kiwon nan. Karaya biyu a ƙafa ɗaya kuma kike taka ƙafan, sannu. Har a nan ba ta yi ta kan Afzal ba da ke tsaye duk mamaki ya biya mamaye shi. Mami ya kira ta, ganin wannan diraman nasu ba na ƙarewa ba ne, gashi kuma yana da ƙarancin lokaci. Tsaya tukunna bawan Allah in gama da 'yar tawa, ita kaɗai Allah ya bani. Mami ya daɗa kira ya katse ta cike da rashin haƙuri, shi kansa bai san lokacin da ya fusata har ya kira ta da tsiwa haka ba. Da mamaki Mami da Amal suka juyo suna kallon shi, a yayin da zuciya Amal ke raya mata ita ma ta mayar masa da masifar. Kin ga na farko ni ban karya wa 'yarki ƙafa ba. Kawai dai na san bana kallon titi ne lokacin da motata ta gauce a kan hannuna, na yo kanta kuma na buge ta, ki yi haƙuri, ya fayyace mata, amma ban karya mata ƙafa ba ya ƙarasa. Baka karya mata ƙafa ba ka ce, ban gane ba, yo me kake nufi? Kawai ado likita ya ɗaure mata ƙafar kenan da bandeji ko? Ta tambaya cike da mamaki tana kallon kumburarren ƙafan Amal tare da kewayo da kallonta gare shi. Ba shakka akwai rainin hankali a nan. Ni ba abin da nake nufi ba kenan, amma dai kan ban karya wa ‘yarki ƙafa ba. Targaɗe ne ta samu tun a can kuma likita ya sanar da ita hakan. Ban san dalilin da ya sa ta ce miki na karya mata ƙafa ba. Haka ne baby? Ta tambaya tana maido da kallonta akan Amal da ke fama raba ido. Mami, har sai kin tambaye ta, da girma na zan tsaya ina miki wasa da hankali? Kuma idan har ba ni da niyyar na ɗauki laifin da na yi, ki daina tunanin zan biyo ta har gidanku domin na ba ku haƙuri a kan abin da na yi wa Amal ɗin, har kuma in kai ta asibiti. Ki tsaya ki yi tunani mana. Daga yadda yake magana ne za a san ransa ya soma ɓaci, kuma ba kwa ƙarya a cikin duk abin da ya faɗa. Haƙuri, ni dai ba haƙurin da zan baka, cewar Amal tana murguɗa baki. Allah ya karya min ƙafa, kar ki ji shi fa mami. Baby kalle ni, shin bawan Allah nan ya karya miki ƙafa ne ko kuwa targaɗen da ya ce ne kamar yadda ya faɗi? Ganin fa an gano ta ta soma kame-kame. To ni ina zan sani ko haɗa baki suka yi da likitan don ya rufa mai asiri. Bugu mami ta kai mata a cinya ta katse ta, wanda a sanadin hakan ta saka ihu. Yanzu haka kawai kin yi wa bawan Allah sharri a kan ya karya miki ƙafa baby. Shin yaushe za ki yi hankali ne? Baki ta zumburo tana kukan munafunci a yayin da mami ta juyo kan Afzal. Ta yi jigum yana, ya yi jigum yana kallon ikon Allah. Bawan Allah, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi haka take gagara da rashin kunya. To yadda ka san a kanta ne aka yi wahayinsa. Ba sai kin faɗa ba, na ga hakan a tattare da ita. Ya faɗa yana mai yi wa Amal kallon rainin hankali da ya sa ta murguɗa mai baki. To na zo ne dama momi na baki haƙuri kuma na ɗau nauyin duka abin da aka yi. Ya numfasa, ga magungunan ta nan, ya miƙa wa mami ledar magungunan ta amsa. Dakta ya ce kar ku tada hankalinku, za ta samu sauƙi. Gobe idan Allah ya kai mu zan dawo in maida ta asibitin don a sake yin diresin ɗin ƙafan nata kamar yadda likita ya buƙata. Za a ci gaba da yin haka har na sati ɗaya, daga nan insha Allah ƙafan nata zai warke. Kafin mami da aka yi ma bayanin ta yi magana, Amal ta hau ƙorafi. Ni wallahi ban komawa asibiti, ta faɗa tana buga ɗaya ƙafan nata a ƙasa. Rufa min baki don Allah, mami ta ce ita, amma sai gunguni take ta yi ta ƙi ta shiru. Da ke ba ta tsoron idon mamin. Allah sarki bawan Allah, ka cika ɗan halas, mun gode sosai. Ina mai sake baka haƙuri kuma. Ba komai mami, ya wuce, ni ne da godiya. Allah ya yi maka albarka babana. Amin, ya amsa da murmushi kaɗan. Na ce kar ka damu kanka, ba sai ka dawo ba, amma a nan tsallake zan kai ta gun wanzami ya sake duba ƙafan nata gobe insha Allah. Ya ce a'a mami, ba za a yi haka ba, ai ni ne na jawo haka, don haka kar ku damu. Ya faɗa yana ajiye ledojin a ƙasa sakamakon ya ce sakamakon hatsarin abubuwan da Kika aike ta siya sun tarwatse. So amma yanzu ni ban samu wasu ba. Waɗanda ban samu ba kuma zan ba ku kuɗin sai ku siya in kun samu lokaci. Ku yi haƙuri. Hannu ya zura a aljihunsa don ciro wallet ɗin shi. Ya ji wayan gaba ɗaya ya manta ta ma ya baro ta a cikin mota. Ya ce bari na je na ɗauko wallet ɗina. Ta ce haba bawan Allah, ai ka bari hakan ma mun gode. Ni na yafe sauran ba, mami ta faɗa. Ni ban yafe ba, cewar Amal. Kamar da ita aka kasa maganar. Ko kanta Afzal bai yi ba, ya yi saurin katse mami da ke shirin yi ma Amal faɗa. No mami, please, ki ƙyale, ai haƙƙin ku ne. To shi kenan, tunda ka ce haka mun gode. Ta faɗa tare da kewayo da kallonta kan Amal. Ke tashi ki bi bayan shi. Ba sai ya sake shigowa nan ba. In ya so sai ku tafi su biyu sai ki kawo mini. Cewar mami. Ta ya ni na jawo, ni na kai shi ya kaɗe ni? Ta tambaya cike da rashin kunya. Da ban ai da sai da na ce miki ki bar aiken sai da yamma kika ƙi. Za ta koma magana mami ta yi yunƙurin kwaɓe bakinta. Nan take ta yi shiru. Afzal da ya shiru yana kallon su ne ya nisanta ya ce, kar ki damu mami, ki ƙyale ta. A'a don Allah kar mu yi haka da kai. Mami don Allah fa na ce. Hakan ya sa ya yi shiru. To shi kenan, ya faɗa a hankali. Yau bari baby ta bi ka sai ta amso kuɗin. Tashi mana baby. Ta faɗa tana dawo da kallonta a kan baby da ke faman zumbure-zumbure ko yunƙurin miƙewa ba ta yi ba. Ko ba ki ji ba ne? To ai ba zan iya tashi ba. Mami ta ce kin baby kin san ni fa yanzu ranki zai ɓaci don kin ga Papi baya nan ko? Allah zai dawo da shi. Kuma wallahi sai na ƙirga mai komai duk abin da kika yi. Ba don tana so ba ta shiga miƙewa wanda ƙarshe sai da mami ta taimaka mata. Ɗingishi ta shiga yi tana takawa a hankali. Murmushi Afzal ya sannan ya shiga bin bayanta. To gashi bawan Allah za ka tafi ban san sunanka ba. Kewayowa ya cike da ladabi sannan ya ce sunana Afzal. Afzal ta nanata ta ce sunan Larabawa. Masha Allah, ta faɗa a cikin wasa. Murmusawa ya sannan ya yi mata sallama ya fice. A lokacin har Amal ta isa bakin ƙofa tana tsaye tana kallon yaran da ke wasa a kan layi. Excuse me, ya ce mata, saboda ya ga ta yi tsaye a bakin ƙofar ba shi da hanyar wucewa. Sai da ta faɗi wasu kalamai a can ciki ne wanda ba za a iya jin ta ba sannan ta ja gefe ya samu ya wuce. Bayan nan ne ta shiga tana bin bayansa. Amma hakan tana yi ne tana raɓar bango tana daddafawa har ya zo ta iso ya ƙarasa gun motar nashi. Wallet ɗin ya ɗauko daidai ya zo buɗewa kenan don sallam. Wayarsa da ke cikin aljihun jaket ɗinsa ya shiga ƙara. Ba tare da ɓata lokaci ba ya zaro wayar, ganin Abba ke kira zuciyarsa ya yi mugun harbawa, yau ya shiga uku. Cike da fargaba ya ɗaga, sai dai kafin ya samu damar magana Abba ya riga shi. Yanzu Afzal ina kiran ka sau biyu in ce maka ina neman ka cikin gaggawa shine yanzu har yanzu ban gan ka ba. Ai ko bangon duniya kake ya ci a ce ka dawo yanzu. Daga yadda yake magana za ka san ransa ya ɓaci matuƙa ba shakka. Abban nashi mutum ne mai gajen haƙuri. Abba ka yi haƙuri, katse shi Abba ya kuma yi, wallahi ban san ka da halin nan ba. Ban san kuma me yasa kake hakan ba, amma kar ka damu ba sai ka zo ɗin ba, domin shi wanda yake neman ma magana da kai ya gaji da jiran ka ya tafi. Daga faɗin haka ya katse wayan ba tare da ya ba shi damar magana ba. Hankalin Afzal ya yi mugun tashi. Rabon shi da ya ɓata wa abban shi rai irin na yau ya jima. Tun da yake yaro lokacin bai gama gano darajar iyaye ba, yau ina zai sa kanshi? A kullum shi ne ladabi game da bin umarnin Abba a kullum. Abba na alfahari da shi sai ga shi yau gaba ɗaya saboda wannan fitsararriyar 'yar gudun hijirar ya ɓata wa abbansa rai. Har Abba ya kashe mai waya. Abin da abbansa bai taɓa yi ba kenan. Ya sani kafin Abba ya sauko ya so mai mishi magana sai ran da Allah ya nufa. Ranshi a murtuke ya buɗe walet ɗin, bai san ma iya adadin kuɗin da ya ɗiba ba, tsabagen yana son ya fita daga cikin wannan yanayin ya je ya samu ya ba wa abban shi haƙuri tun kafin lokaci ya ƙure. Ke, ya daka mata tsawa.
Wanda sanadin hakan ta firgita. Ta san rabon da ta samu kanta a irin wannan firgicin tun tana JS3. Ba wanda ya taɓa mata tsawa ya kuma razana ta irin wani malaminsu, sai kuma yau. Kin yi tsaye a can, ni ne zan ƙaraso miki da kuɗin? Ya jefa mata tambayar cike da tsiwa. Malam, dakata fa. Ta tsorata iya tsorata, amma dogon bakinta ba zai bar ta ta yi shiru ba. Haka kawai ba za ka sauke min haushin da kake ji ba, a dalilin me? Don wani ya kira ka ya ɓata maka rai sai ka wuce zafin a kaina, kana min masifa. Da ni na ce ka kaɗe ni ko kuwa ni na ce ka kawo ni gida? Ra'ayinka ne ya sa kai duka wannan abun, don haka ni ka bani kuɗin da za ka bani kawai in kai mata na tafiyata. Ta faɗa kanta a tsaye, ko tsoron yadda yake kallon ta cike da haushi da tsana ba ta yi. Duban time ɗin ya yi a agogon shi. Ganin lokaci yana ƙurewa ya sa shi ya fasa aikata abin da ya yi niyya. Domin niyya ya dama ya zara belt nashi ya yi ta dukanta kamar ya samu jaka. Tunda a gidansu ba ta sami mai yi mata hakan ba. Ƙarasawa inda take tsayen ya yi, sai dai yarinyar naku ko motsawa ba ta yi ba, duk da can ƙasan zuciyarta kuwa ta gama tsorata. A duk tunaninta mari zai kai mata, sai ta ji ya damƙo hannunta ya damƙa mata. Tana iya rantsewa ba a taɓa mata irin wannan ba sai yau, ta ji gaba ɗaya ranta ya ɓaci. Saboda matse mata hannun ya ta ji ƙasusuwanta suna ƙara. Wannan wani irin ƙarfi yake da shi? To ita kam ya agaza ya rufa mata asiri kafin ya karya mata ɗan hannunta. A ce ga karaya ga targaɗe, ba za ta iya ba. Na ga alamar Allah ya haɗa ki da iyaye masu sanyi da ko tsawata miki ma ba su iya yi ba. Ko me kika yi kawai daidai ne a wajensu. Ki sani ni ba haka nake ba. Ba zan yadda kuma da wannan rashin mutuncin naki ba. Ba zan bar ƙaramar ƙwaruwa wadda ko matsayin ƙannena ba ta kai ba ta raina ni. Ko ki iya bakinki ko na koya miki yin hakan, mara kunya kawai. Sosai idonta ya cika da ƙwalla don azaba. Ni ka sake min hannu, kuma kar ka sake sa min sunan iyaye a cikin zancenka, musamman ma Abbana saboda ya rasu, ta faɗa cike da ƙarfin hali. Ganin fa bai da niyya ya sake mata hannu ta sa ihu. A lokacin har hawaye ya gama gangaro mata, sai a nan ya sake ta cike da wulaƙanci. Wanda da a ce ba bango a kusa da ita, da tuni ta faɗi saboda yadda ya tura ta. Hannunta ya jawo ya ce, ya cusa mata kuɗin a ciki, sannan ya juya ya kama tafiya. Kafin ya isa gun mota har Amal ta zaro kuɗin ta ƙirga ta ga 4,000 ne. Kawai ta daka mai tsawa, ta danna mai kira, amma ya banza da ita sai a karo na biyu ne, shi ma ba juyawa ba, tsayuwa kawai ya yi. Ce maka aka yi fafi na ya rasa na ciyar da mu ne ko na shayar da mu da za ka wani kama ka bani 4,000 na abin da bai taka kara ya karya ba? Sai a nan ya juyo yana kallon ta. Ashe dai 4,000 ya zaro ya bata. Zan ɗau 1,000. Ita ma a 1,000n ban sani ba idan na yi siyayya ko canji zai ragu. Amma idan canjin ya rage ma, zan dawo maka da canjinka. Ga sauran kuɗinka nan ka tattare ka yi gaba. Haka ta faɗa tare da yin watsi da sauran ta juya ta wuce layin gidansu. Ta bar Afzal a nan ya buɗe baki cike da mamaki saboda buga mai da ƙwaƙwalwarsa take ya kasa fahimtar da shi abin da wannan 'yar gudun hijirar ta yi mishi. Ji yake kamar ya cafko ta ya naɗa mata na jaki. Shin wannan wace irin yarinya ce? Ta yaya aka yi suka iyayenta suka bar ta ta girma a cikin fitsara sai ka ce ɓera? Bai san na gida ba ma balle baƙo. Lallai ta guji haɗuwarsu. Yanzu baiwa Abba haƙuri ne a gaban shi, da kuwa sai ta gwammaci kiɗa da karatu a nan wajen kuwa. Ta sha kwanan lungun gidansu kenan sai ga Mami nan ta taho. Sanye da mayafi, ina za ki Mami? Ta yi saurin tambaya, ta ce magi zan siyo a nan shagon Usmanu ashe ya ƙare, ban sani ba, ga shi har miya ya kusa nuna, ki yi sauri ki je ki kula min da shi, dama na rage icen sai ki ƙara. Mami ta sanar da ita. To Mami ki dawo lafiya, ta amsa mata. Ta shiga takawa da ɗingishinta, ta tsaya cak sanadin kiran da Mami ta yi mata, hakan ya sa ta kewayowa. Na'am, ta amsa. Nawa Afzal ya baki ne? Nan fa oganiyar taku ta shiga kame-kame tana taɓa baki.
Ya haka? Tambaya fa nake miki, nawa ya baki? 1,000 ta faɗa can ƙasa-ƙasa. Har 1,000 mu gani? Ta buƙaci nan da nan Amal ta ɗago ta nuna mata. Yo shi ne kika tsaya kina rarraba idanu kamar ɓeran da aka kama yana sata? Ni zan wuce, kar miyata ta ƙone, ta faɗa tana kakkautar da ido da Mami. Ta san tabbas idan suka ci gaba da haɗa ido, Mami na iya gano ƙarya take. Bata kai ga taka ƙafarta ba Mami ta kira sunanta, "Baby." Cak ta tsaya zuciyarta tana harbawa. Na'am, ta ce, juyo ki kalle ni. Sai dai ta kasa, sai da ta ɗau tsawon lokaci sannan ta juyo. Faɗa min me kika yi, tabbas ba ki da babu gaskiya a tattare da ke. Faɗa min me kika yi. Mami, me kuma zan yi? Ni shikenan kullum kina cikin zargi na, ta zumburo baki. Munafuka, ba za ki bar ƙarerayin nan naki ba ko? Kike tun da kike yarinya kike tasowa da su. Na ce faɗa min me kika yi, wallahi idan kika bari har Afzal ya zo gobe, na tambaye shi na ji gaskiya yadda daga bakinsa, jikinki zai gaya miki. Wai duka na za ki yi? Ai Papi ba zai bar ki ba. Da sauri ta buge bakinta tuna Papi fa baya gidan, ya yi tafiya. Sam ba zan dake ki ba, amma ina da wanda zai dakan min ke kamar ganga. Malam Bunu na Islamiyyar ku kuwa, shi zan sa ya yi miki dukan tsiya, kin san dai har zai iya kakkarya ki ma ko? A'a, don Allah Mami ki yi haƙuri, wallahi dorinar shi ta duka mai baki uku ce, na tuba. Yauwa, faɗa min me kika yi to. Ki rantse ba za ki min komi. Kin rantse ba za ki min komi ba? Sa'a ki ce ni za ki gaya min ko haka ne ko kuwa? Mami, don Allah ki yi haƙuri. Ɗaya Mami ta shiga ƙirge ta ce idan ta ƙirga uku tabbas za ta shiga uku kuwa. Zan faɗa, zan faɗa. Amal ta katse ta ta rikice ta ce 4,000 ya ba da, shi ne na mayar masa da sauran saboda kuɗin abubuwan da suka rage ba su kai hakan ba. Oh, amma 'yar nan an yi wawuya. Wallahi shi da ya ƙirga kuɗin ya baki bai san me yake yi ba ne ko me, ai da niyyar kyautatawa ya ba da. To ta fara magana ta ce rufa min baki da Allah. Mami ta katse ta cike da takaici. Yanzu fi sabilillah Allah ya kawo mana arziki har gida kika mayar da hannun kyauta baya ko baby? Me muke da shi da zaki mayar masa da ɗimbin kuɗi haka? Dan takaici Mami ji take kamar ta mauje ta. Tana gwada yunƙurin hakan kuwa Amal ta saka ihu. Gashi ba halin gudu, ƙafarta ba zai bar ta ba. Dan tausayi dai kawai Mami ta bar ta. Shin ya amshi kuɗin yanzu? Eh mana, tun yaushe ma. Ƙarya kike. Na ce ƙarya kike. Ba zan haife ki ki tsaya kina raina min hankali ba. Na ce ya amshi kuɗin ko kuma ke kika mayar masa ko kuma yaya? Ya karɓa? Hannu Mami ta ɗaga kamar za ta doke ta. Tana tambayar ta ya karɓa ko bai karɓa ba. Za ta kuma wani ƙaryan Mami ta yi kamar za ta sauke mata mari. Tuni ta shiga ba da asalin rahoto. Wallahi bai karɓa ba, ƙarya nake yi. Na san za a yi hakan ai. Ki kiyaye ni fa baby. Ki kiyaye ni ina faɗa miki. Wallahi ranar da na ce zan tarke ki a lungu ba za ki ji daɗi ba. Yanzu ina kuɗin tunda kin ce bai amsa ba? Can ƙasa-ƙasa tana mai zumburo baki ta ce na yasar mai a ƙasa da ya ƙi karɓa. Kuɗin kika yasar? Wani zazzafan mari. Marin da Mami ta yi mata ne ya sa ta saki wani ihu mai ƙarfin gaske, amma kuma ihun ya wuce na marin don shagwaɓa irin nata. Amma yau na tabbata kina da ciwon hauka, maza mu wuce mu je ki ɗebo kuɗin, kuma Allah ya sa mu je har 'yan tsince-tsince sun ɗauke, ki ga abin da zan gwada miki a gidan nan yau. Dama ga shi fafinki baya nan, balle ya shigar miki. Kukan munafunci kamar yadda ta saba ta shiga yi, tana mai matso 'yar ƙwalla da ya ciko mata ido. Haka Mami ta sa ta a gaba. Tana ta ɗingishin nan nata suka ƙarasa daidai spot ɗin inda abin ya faru, wanda a daidai lokacin wasu almajirai suke ƙoƙarin ɗiban kuɗin. Wani ihu Mami ta sa ta ce kar ku taɓa, za ku ɓace. Ai kafin ta gama faɗa ta nemi yaran nan ta rasa. Ta san sarai idan ba hakan ta ce ba kwashe kuɗin za su yi su gudu su bar ta da inna lillahi.
Da sauri ta je ta tattara 3,000 ta ƙirga, wani hamdala ta saki sannan ta amshe na hannun Amal ɗin da ke faman murza idonta tun ɗazun. Maza wuce gida, kuma Allah ya sa miyan ya ƙone ki ga abin da zan miki. Ta ce to ni wace da zan hana miyar ƙonewa? Ta tambaya tana zumburo baki. Zan buge bakin nan naki fa. Da sauri ta sa hannu ta toshe bakin nata kafin hannun momin ya ƙaraso. Mara kunya kawai, wuce gida, saura kuma ki tsaya hira da Azi har ki ga abin da zan gwada miki. Mutum sai shegen almubazzaranci. Tana kaiwa nan ta yanki kwanar shagon Usama. Ita ma Amal a hankali ta shiga takawa da ɗingishinta har ta isa gida. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana.